Wata ƙungiyar manoma mai zaman kanta a Najeriya, Angonet, ta yi jinjina ga nasarorin da gwamnatin shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ta samu a fannin bunƙasa harkar noma. Shugaban ƙungiyar, Alhaji Rabe Daura, ne ya bayyana haka a Daura yayin zantawarsa da kamfanin dillancin labaru na Najeriya. Shugaban ya ce rancen da gwamnatin ta bayar ga ɗimbin manoma da raba musu takin zamani ya taimaka wurin bunƙasa harkar noman, inda hakan ya ce aka samu ɗimbin wanda suka yi arziki ta hanyar noma. Alhaji Rabe ya ƙara da cewa shugaban na Najeriya wani gwarzo ne da ya sami nasarar farfaɗo da abin da gwamnatocin baya suka yi watsi da shi. Ya ce manufofin shugaba Muhammadu Buhari na ƙwarai da nasarorinsa ne suka sa ya sami lambar girma daga Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma Ƙungiyar Haɗin Kan Ƙasashen Afirka. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna a Najeriya, NAFDAC, ta ja kunnen masu amfani da magungunan sauya launin fatar jiki cewa suna da barazanar kamuwa da ciwon koda. Hukumar ta ce bincike ya nuna sinadarin glutathione da ake amfani da shi don ƙara hasken fata yana da haɗarin gaske. Hukumar ta ce za ta ci gaba da bibiyar kasuwanni don binciken kayayyakin da ke barazana ga lafiyar 'yan Najeriya don hukunta masu aikata laifi. Ƙasar Faransa ta yi barazanar ƙaƙaba Iran ƙarin takunkumi saboda karya dokar ƙasa da ƙasa da Iran ɗin ta yi a wani gwajin makami mai linzami da Iran ɗin ta ƙara yi. Ƙasar Faransa ta nuna damuwarta kan yadda Iran ke ɗaukar matakan da ke kawo cikas ga samun zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya. Hakanan ƙasar ta Faransa ta buƙaci Iran ɗin ta tattara kayanta ta bar Syria, saboda yadda kasancewarta a Syria yake ƙara zama masifa ga al'ummar Syria. Ƙasar Amurka dai tuni ta sanya wa kamfanoni da wasu attajiran ƙasar Iran ɗin takunkumi, kuma ta jinye daga yarjejeniyar nukiliya da aka sa wa hannu da Iran ɗin. Lamarin ya taimaka wajen jefa Iran ɗin cikin dambarwar tattalin arziki. Wani rahoto da Bankin Duniya ya fitar ya nuna cewa tattalin arzikin ƙasar Saudiya na bunƙasa ƙwarai. Bankin ya yi hasashen cewa a shekarar 2020 Saudiya ce za ta zama ta shida a duniya wurin ci gaban tattalin arziki, a lokacin da tattalin arzikin wasu ƙasashe zai samu koma baya saboda shingayen kasuwanci tsakanin ƙasashen. Dangane da sauran ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya kuwa, rahoton ya nuna cewa tattalin arzikin su zai tafiyar hawainiya a shekarar 2020, yayin da farashin mai a kasuwannin duniya zai tsaya bisa hasashen a dala 55 kowace ganga. Bayan da watannin baya ya tangal-tangal saboda takunkumin da ƙasar Amurka ta sanyawa albarkatun man ƙasar Iran. Sarki Salman bin Abdulaziz na Saudiya ya aika da tawagan ministoci da ta ƙunshi ministan kasuwanci, ministan zuba jari, ministan sufuri da kuma ministan da ke kula da harkokin ƙasashen Afirka zuwa ƙasar Sudan. Wannan ziyara dai na da nufin ƙara nuna goyon bayan Saudiya ga Sudan ɗin a mawuyacin halin taɓarɓarewar tattalin arziki da take ciki. Babban makasudin ziyarar shine ƙarfafa alaƙar tattalin arziki da kasuwanci da ƙasar Sudan ɗin da kuma shirya shigan masu zuba jari daga ƙasar Saudiya zuwa ƙasar Sudan. Ƙasar Saudiya ta baiwa Sudan tallafi da dama a baya tare da rancen dala biliyan 12 don ayyukan raya ƙasa. Sannan Saudiya ta ce ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wurin ci gaba da taimakawa Sudan ɗin a ɓangarori daban-daban. Sabon mai rikon mukamin babban jojin Najeriya, Ibrahim Tanko Muhammad, ya rantsar da alkalai 250 da za su saurari kararrakin zaɓen Najeriya da ke tafe. Babban jojin ya hori alkalan da su sanya tsoron Allah da kishin ƙasa a ayyukan nasu. Nadin sabon babban jojin dai ya ɗau hankalin jama'a a ciki da wajen Najeriya tare da haddasa zazzafan muhawara. Ana zargin babban jojin ƙasar Walter Onnoghen da ƙin laifin bayyana kadarorin da ya mallaka ne, wanda yanzu haka yake fuskantar shari'a a kotun ɗa'ar ma'aikata.